Masu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran duniyar. Ƙungiyoyin farar hula sun bayyana buƙatar samar da sabbin jihohi da ƙananan hukumomi a arewacin Najeriya. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce akwai wato makamai akalla guda miliyan 500 a yankin arewacin Afirka da ke kwaranya a cikin Najeriya. Za ku ji cewar wani rahotonmu na musamman ya yi duba akan tsohuwar al'adar ajo da take faruwa a ƙasar Hausa. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewar 'yan majalisar Birtaniya guda 220 sun nemi gwamnatin ƙasar da ta amince da ƙasar Falasɗinu. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma bar mu je ga cikakkun labaran duniyar tare da ni Ali Musa Aliyu. Ƙungiyar farar hula da dama sun bayyana ra'ayoyinsu na buƙatar samar da sabbin jihohi da ƙananan hukumomi a yankin arewacin Najeriya. Ƙungiyoyin sun bayyana wannan buƙatar ne yayin taron sauraron ra'ayoyin jama'a kan bitar kundin tsarin mulkin Najeriya na shiyar jihohin Arewa da ya gudana a jihar Kano. Ga dai ci gaban wannan rahoton.
Yayin buɗe taron sauraron ra'ayoyin mutane kan bitar kundin tsarin mulkin Najeriya wanda Majalisar Dattawan ƙasar ta shirya, domin sauraron ƙungiyoyin fararen hula na shiyar arewa maso yammacin ƙasar. A rana ta farko dai da aka buɗe taron a jihar Kano, ƙungiyoyi da dama dai sun karkata wajen nuna buƙatar samar da ƙarin jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Da yake bayyana dalilin su na gabatar da wannan buƙatar, guda daga cikin jagororin ƙungiyar ya ce samar da ƙarin jihohi da ƙananan hukumomi shine mafita a yanzu.
Yau Asabar ita ce ranar da aka ce an ware don ya kasance cewa an zo an yi public hearing a jihar Kano gaba ɗaya. A wanda yake ni na fito daga ɓangaren Tudun Wada Local Government, wanda yake wannan yanki yanki ne wanda yake mai ainihin tarin arziki na ƙasar noma, tarin arziki na ma'adinai, tarin arziki na jama'a, tarin arziki na abubuwa da dama, wanda yake idan Allah ya sa an samu wannan jiha tamu ta Tiga State, to bi idnillahi ta'ala wannan jiha za ta zama mai cikakken amfani da ma'adanan da muke da su a ainihin wannan ɓangare.
Yana da kyau a ƙara jihohi, amma kuma a tabbatar cewa ba an yi jiha ne da za a ɗauki mutane 'yan majalisa kaza na tarayya, na wakilai da kwamishinoni da masu taimaka a gwamna. Za ga akwai jihar da wai gwamna yana da mataimaka, assistants 300 da wani abu. Hanya ce kawai ta ba waɗansu dama su ci gaba da satar kuɗin gwamnati. Saboda haka in za a ƙara jihohi, to kuma a tabbatar cewa yanzu an canja tsarin yadda za a tafiyar da kuɗaɗen jiha.
Nata ɓangaren gwamnatin jihar Kano, ta bakin shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Dr. Suleiman Wali Sani, ya buƙaci kwamitin bibiyar kundin tsarin mulkin da ya gudanar da aikinsa yadda ya kamata.
Shi mai girma gwamna ya yi bayani ne akan cewa wannan ƙasa tamu Najeriya tana da mahimmanci a ɗau matakai da za a zamanto wato ana ƙara danƙon zumunci da haɗa kai don ta ƙarfafa ta samu ci gaba. Kuma tunda tsari ne na demokradiyya, akwai buƙatar irin wannan waiwaye na gyara na duba kundin tsarin ƙasa domin yi la'akari da irin canje-canjen da suke gudana, kuma a tabbatar cewa an karɓi ra'ayin jama'a da buƙatar jama'a don a yi tsarin da zai zamanto an samu ci gaba da kuma ɗorewar wato ɗinkakkiyar ƙasa Najeriya. Wannan shine abin da yake kira akan kuma 'yan kwamiti su jajirce, kada a bari a shigo da wata buƙata daban in banda ba buƙatar da al'umma suke so ba.
Buƙatar samar da ƙarin jihohi a Najeriya lamari ne dai da aka jima ana takaddama a kai, inda masana ke ganin cewa samar da ƙarin jihohin zai ƙara faɗaɗa kasafin kuɗin ƙasar a daidai lokacin da ake kallon tana fama da matsalar tattalin arziki. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Canan kuma wakilan al'umma da dama da ƙungiyoyin farar hula sun nuna ɓacin ransu sakamakon hana su shiga ɗakin taron sauraron ra'ayoyin al'umma kan bitar kundin tsarin mulkin Najeriya da aka buɗe a jihar Kano. Al'ummar sun alakanta rashin shigar nasu da rashin samar da wadataccen wurin da zai iya ɗaukan yawan mutanen da suka halarci taron.
Da suka ce kamata ya yi dai a samar da wuri mai girma, duba da cewa taron da aka shirya an shirya shi ne domin jama'a. Hassan Abdu Mai Bulawus na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
To masu kallonmu da masu sauraronmu, a daidai wannan lokaci ga mu a ɗaya daga cikin ɗakunan taro da ke nan jihar Kano a unguwar Farm Center, inda ake gudanar da taron jin ra'ayoyin jama'a na shiyar Arewa maso yamma akan ɗauraya da za a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, inda a daidai wannan lokaci muka zo domin mu ga yadda yake wakana. Sai dai kuma muka tarar da wani yanayi mara daɗi, wanda da yawa daga cikin al'umma da suka zo daga ƙungiyoyi da dama da shiyoyi da wato daban-daban ko kuma daga jihohi mabambanta da kuma ƙananan hukumomi sun koka akan yadda aka hana su shiga gurin, duba da yadda ake ba da uzurin cewa wurin ya yi kaɗan, wanda kuma wasu daga ciki sun tabbatar da cewa daman wurin ya yi kaɗan. Idan so ake a ji ra'ayoyin jama'a, to kamata ya a samu wani wadataccen guri wanda zai ɗauke dukkanin mutanen da suka zo.
To gaskiya dai wato kamata ya a ce tunda an yi ne don jama'a, to ya kamata a ce an ba wa jama'ar dama su faɗi ra'ayinsu. Domin komai aka yi don ku, an ce ana biki a gidan sukare, ya ce a gani a ƙasa. Saboda haka abin da muke buƙata shine a ba mu dama mu faɗi fahimtar mu, don haka dama aka shirya taron. Amma idan ya zamanto wasu ne za su zo su faɗi nasu kawai, wasu ba za su faɗa ba, to kaga abin sai ya zama ba zai ba haka mu muka so ba.
Abin da muke gani a ga jama'a da yawa a waje ba su samu damar shiga ba ma. A wannan muna ganin cewa daga zuwan muka gane cewa gurin nan ya ma yi kaɗan, ba shine gurin da ya kamata a zauna ba. Domin inda an samu guri wanne yafi wannan girma, shine inda za a samu duk jama'an da suke waje su shiga ciki, su ma su ba da saƙon da suka taho da shi na al'ummarsu. Tunda dama shi wannan taro an shirya shi ne domin wakilai na al'umma su shigo su ba da saƙon da suka taho na al'ummarsu ga mahalarta makarɓa taron. Sai da haka gurin ya yi kaɗan gaskiya. Irin wannan ya kamata a samu babban guri wanda zai iya ɗaukan mutane da yawa da za su shiga su gabatar da saƙonansu.
Ci gaban da muke nema shine yanzu akwai wata hanya daga Gano zuwa Gogel, Gogel zuwa Ɗanja, wacce take ƙaramar hukumar Gezawa. Wannan hanyar kaɗai idan aka yi ta za ta ba da wani ci gaba. Don haka muke roƙon cewa wannan local government in ta tabbata, ba ci gabanmu ne kaɗai ba, ci gaban Kano State ne da kuma Najeriya baki ɗaya. Saboda muna da wuraren yin noma. Inda muke yin noman nan akwai fadama ta Katarkawa, akwai fadamar Fandarmi, akwai fadamar Gishiri Wuya wanda ana samun shinkafa. A kashi uku a Kano in ana samun shinkafa, wannan gurin yana ba da kashi ɗaya na shinkafa da rake da tumatur da tattasai da albasa.
To masu kallon mu, kaɗan daga cikin ra'ayoyin jama'a kenan dangane da yadda wannan taro na jin ra'ayoyin jama'a akan kundin tsarin mulki na Najeriya na shiyar Arewa maso yamma ya bar baya da ƙura kenan, ta yadda jama'a da dama suka bayyana cewa an hana su shiga, wanda hakan yake nuna cewa ba ra'ayinsu aka nemi a ji ba, kamar yadda suka bayyana, wanda wasu suka danganta abin da nemo ƙaramin guri wanda ba zai ɗauke jama'ar da aka gayyata ba. Ƙarshen rahoton kenan, Hassan Abdu Mai Blouse, Muhasa Radio and Television daga Kano, Najeriya.
Canan kuma babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya bayyana cewa dai akwai manya da ƙananan makamai guda miliyan 500 da ke gararan ba a yankin yammacin nahiyar Afirka waɗanda ke kwaranya zuwa tarayyar Najeriya. Babban hafsan tsaron na tarayyar Najeriya Janar Christopher Musa ya bayyana hakan ne a yayin wani taro da hukumar tallafawa ilimin manyan makarantun ƙasar wato TETFund ta shirya, wanda ya gudana a ranar Juma'a a jihar Ibadan ko kuma a birnin Ibadan, domin mayar da hankali kan tsaro a yayin tattaunawar da za ta gudana. A yayin da yake gabatar da kasidar tasa mai taken matsalolin tsaro a duniya da kuma hanyoyin magance su, Janar Christopher Musa ya jaddada buƙatar ganin an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tunkarar lamuran domin kawar da waɗannan ibtila'i da yake faruwa, musamman a yankin na nahiyar Afirka. Cana kuma ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ta ce babu wani firsina da ke zaman jiran shari'a na tsawon shekaru 5 a gidajen gyaran hali na faɗin jihar a yanzu. Mai magana da yawon kotunan jihar Kano Baba Jibo Ibrahim ne ya yi wannan kalaman, inda ya ce dai ma'aikatar ta wato ta fito da wani sabon tsari na aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin ɓangaren shari'a da 'yan sanda Domin magance matsalar jirkin da ake yawan samu wajen zartar da hukunci ga waɗanda suka aikata laifuka. Gadi ƙarin bayani daga bakin shi.
To yanzu dai zan iya bugan ƙirji in faɗa maka, in dai misali wani laifi ne a gidan gyaran tarbiyya, wai wanda yake zaman jiran shari'a ba wanda ya kai shekara 5 yanzu, zancen da in ke ma, ba wanda ya kai shekara 5 yana zaman jiran shari'a, shari'a ta bata motsa ba. Domin gaskiya an fito da wani tsari na haɗin kan waɗannan ɓangarori. Alhamdulillahi, da yawa ita mai girma Chief Joji ta jihar Kano, mukan shiga gidan gyaran tarbiyya daga lokaci zuwa lokaci kamar yadda doka ta ba ta dama cewa ta shiga ta duba waɗansu nau'ikan mutane waɗanda zan faɗa maka su, wanda ya daɗe yana zaman jiran shari'a, wanda ko da hukunci za ka yi masa, zaman da ya yi gwargwadon hukuncin da za ka yanke masa kenan, ya riga ya yi zaman. To saboda haka tana duba irin waɗannan ta sallame su. Na biyu, waɗanda suke halin rashin lafiya, mutu ku kai rai ku kai, za ka same su ko an sake su ma ba za su iya wani amfanin kansu da kansu ba ma. Akwai wani zuwa da muka yi wanda muka saki irin waɗannan mutane, akwai wanda yau mun sake su, yau washe gari kuma Allah ya masa cikawa. Saboda in ka je ka gansu ma ba za su iya zama ba, ba su da compressor, babu, ba su da karsashe ko kuma laka a jikinsu, duk ba su da ba ruwa a jikinsu da sauransu. To irin wannan ana duba su. Sai kuma tsofaffi, wanda za ka samu tsofaffi ne, to wa'annan nau'ikan irin su ake dubawa, da wanda suka daɗe kuma kamar yadda na faɗa maka, to su Chief Joji take dubawa sai a sallami wa'anda Allah zai sa a sallama.
Cana kuma ma'aikatar ilimi ta tarayyar Najeriya ta musanta rahoton da wasu jaridu suka rawaito cewa gwamnatin ƙasar ta ƙayyade shekaru 12 a matsayin shekarun da yara za su shiga ajin farko na wato na ƙaramar sakandare, wato JSS1. Cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a, mai magana da yawun ma'aikatar, wato Folasade Bariyo, ta ce baki ɗayan rahoton ba daidai ba ne. Domin kore wani shakku dai, mafi ƙanƙantar shekarun shiga wato wannan aji na farko yana nan a shekaru na 10. Bisa doka babu wani yaro da zai kammala firamare yana ƙasa da shekaru 10. Sanarwar ta ƙara da cewa dai rahoton bai samu asali daga kowace irin majiyar hukumar ba. Sannan kuma ministan ilimi Tunji wato Alausa ya nanata sabon tsari na shekaru 16 a matsayin mafi ƙanƙanta kafin shiga jami'a ta tarayyar Najeriya. Canan kuma ɗabi'ar nan ta aju a ƙasar Hausa tsohuwar al'ada ce dai wadda aka daɗe ana yin ta. Daga baya kuma al'adar ta aju ta fara mutuwa. Sai dai kuma a kwanakin baya-bayan nan dai ana ganin wannan al'ada na suma dawowa. Dr. Muhammad Tahir Adam, wanda aka fi sani da Baba Impossible, ya yi tambihi a kan wannan al'ada.
To da zaran an faɗi kalmar ajo, abin da ake nufi shine wato tara kuɗi na bajinta. Wato a nuna bajinta da isa wajen tara wani abu shine ajo. Wato an maka ajo, wato an cika maka, wato wani an nuna maka wata isa. Al'adar Bahaushe, idan aka yi aure a gargajiyance, aka yi ƙunshi, mata suka je suka yi ƙunshi, aka yi kamu, aka yi kama amarya, aka yi mata ƙunshi, aka yi wankan amarya, aka taru aka yi yini, to ranar da ake yini, wanda shine kusan ranar ƙarshe na biki, dangin amarya za su zo, dangin miji ma za su zo. Don haka sai a haɗu a nan. To in aka zo, to da la'asar sai ango ya fito ya zo ya zauna. Idan ango ya fito ya zauna, su kuma da abokanansa su kewaye shi. Ita kuma amarya da ƙawayenta su kuma su fito suna can. Sannan sai iyayen kowane ɓangare sai ya fito, sai a kirawo makaɗi. 'Yan mata ana kiɗa suna rawa. To sai kuma iyayen ango su sai su dakata, sai iyayen amarya su suke fara fitowa, sai su zo su dinga zubawa shi mijin angon wato kuɗi. Abin da yasa ake zuba masa wannan kuɗi, al'adar Bahaushe, tun da ya yi wahala ya yi aure an gama, to kwana 2, 3, sati 1, sati 2 ba zai fara zuwa kasuwa ya nemo abin da za su ci ba. Don haka bari a ba su ɗan wani abu. To sai a fito, sai a dinga zuba ma kuɗi, sai an iyayen amarya su ta zubawa, su ta zubawa, iyayen ango suna kallo, iyayen ango suna kallo, don ba sa son a ce sun fi su. To in suka gama fitowa, sai kuma iyayen ango ɓangaren mijin su kuma sai su fito. Yassa in yana da gwaggo wacce take kanwar uwarsa, uwa ba ta zuwa gurin, uwarsa ba ta zuwa, ita ma uwar amarya ba ta zuwa gurin, amma 'yan uwanta ko kuma kakanninta, wato abokanan wasan ta kenan, sai zo su ce, "Kin ƙwace min miji," cikin wasa, Wato kakanni kenan. Da an ji suna faɗin wannan, kaga kin ga wato an to sai su fara zuba kuɗi, sai su fara zuba kuɗi, sai su fara zuba kuɗi. To in aka gama sai a tattare wannan kuɗin, sai a tattare wancan kuɗin, sai a tara, sai a zo a haɗa su a ga na iyayen amarya su ne yafi yawa ko na iyayen ango. To sai a rafka guda. Idan na iyayen amarya ne suka fi yawa, sai a yi guda guda uku. Idan na iyayen ango ne suka yi fi yawa, sai a yi guda guda bakwai.
To Dr. Muhammad Tahir Adamu ya kuma taɓo batun yadda ake yin wannan al'ada a da, duba da yadda take ci gaba da ƙoƙarin dawowa a halin yanzu.
Da can, kamar yadda muka faɗa, a waje ɗaya ake iyayen amarya da ango, kuma sai an bari iyayen amarya sun fara yi. In suka gama sai kuma a ƙirga abin da suka bayar, sai kuma iyayen ango su zo. To in sun fi su ne ake wannan guɗoɗin da ake yi don a nuna cewa ga wanda suka yi rinjaye, kamar wato wata gasa ce. To amma yanzu ai abin lalacewar ba ma sai a ajo ba, a dukkanin komai ma na sha'anin biki yanzu ya hatta yanzu misali kuɗin da za a je a kama gurin da za a yi wannan ajon ya danganta da ƙarfi, tun daga 100,000 har zuwa miliyan 2 a yini ɗaya. Wani 100,000, wani 150,000, wani 300,000, wani 500,000, har ta kai ana miliyan 1, har ta kai ana miliyan 2. Yanzu wannan miliyan 2n da shi aka cunkuɗa aka ɗauke gaba ɗaya aka miƙa angon, bai tashi daga aiki ba, bai samu sana'a ba, bai samu abin nan ba. Amma sai a tafi kuɗin da ake ta zuba makaɗa ne suke ɗauka, su ta ɗiba, ana ta zuba makaɗa suna ɗiba. Duk ku zuba makaɗa, ba ku ba angon ba, ba ku ba amaryar ba. Wannan ita ce mummunar al'ada da ta faru a cikin sha'anin ajon nan, kuma na fatan Allah ya kawo mana ƙarshen ta.
Baba Impossible kenan, masani kan harshen Hausa da al'ada, wato Dr. Muhammad Tahir Adamu, wato wanda aka fi sani da Baba Impossible. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya sauraron labaranmu da kuma kallon sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Kana kuma za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta na Facebook da Instagram da X @MuhasaTVR. A dakace mu. Tubarkamu da dahuwa. Daga ƙasar Sudan kuwa, duk da cewa rikicin da ya ragu ko kuma rikicin ya ragu a wasu wuraren da ake ganin suna da wato ɗan tsaro, inda mutane suka fara dawowa a waɗannan yankuna. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a halin da ake ciki har yanzu Sudan yana nan wato matuƙar ko kuma yana ci gaba da zama mai matuƙar haɗari. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da hukumar kula da masu yin ƙaura ta duniya da kuma hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumar yara ƙasashen duniya, sun kira da a ƙara tallafin kuɗi cikin gaggawa domin kawar da halin da ake ciki a ƙasar ta Sudan. Ta ce tallafin dai zai taimaka wajen biyan buƙatun sake farfaɗo da rayuwar mutane yayin da suke dawowa yankin suna asali. Tare da bayyana cewa dai ba a ware isassun kuɗi wurin ayyukan jin kai a wannan faɗin ƙasar ba. Hukumomin sun bayyana cewa dai Sudan tana da wato mutane miliyan 10 da aka tilasta musu barin gidajensu, ciki har da miliyan 7,700,000 da a yanzu rikicin ya ɗaiɗaita. Kuma fiye da mutane miliyan 4 sun nemi mafaka a ƙasashe da ke makwabtaka da wannan ƙasar. Tun daga watan Afrilu na shekara ta 2023 ne dai Sudan ta shiga cikin rikicin neman shugabanci tsakanin shugaban sojojin Abdel Fattah al-Burhan da Muhammad Hamdan Dagalo, wanda kwamandan dakarun RSF ne. Daga ƙasar Birtaniya kuwa, 'yan majalisar ƙasar akalla guda 220 ne suka nemi gwamnatin ƙasar da ta amince da ƙasar Falastinu cikin wata wasiƙa da suka aikawa Firaministan ƙasar. Suna dai bayyana cewa ko kuma suna son ƙasar ta bi sahun Faransa da wasu ƙasashe na faɗin duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya wajen amincewa da ayyana 'yancin gashin kai na ƙasar ta Falastinawa. Wakiliyarmu ko kuma wakilin majiyarmu ya ce yunkurin wani mataki ne da ke nuni da cewa dai sun yi Allah wadai da abin da yake faruwa ko kuma wanda Isra'ila take yi wa Gaza yayin da ake fama da bala'in yunwa a zirin na Gaza. Sai dai Prime Minister Starmer ya ce duk wani yunkuri na amincewa da ƙasar ta Falastinu mai cikakken 'yanci sai ya jira wato an ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu. Daga ƙasar Amurka kuwa, shugaban ƙasar Donald Trump ya sauka a Scotland, ƙasar Birtaniya, Wato domin gudanar da wata ziyara wanda zai shafe akalla kwanaki 4 yana gudanar da wannan ziyara a sirrance. Ana sa ran dai Donald Trump zai ziyarci wuraren wasan golf, sannan kuma ya gana da Prime Minister na ƙasar ta Birtaniya a farkon wannan watan mai kamawa. A ranar Talata ne dai ake sa ran cewa zai koma gida domin ganin cewar ya kammala wannan ziyara tashi. Ana dai ganin cewa dai shugaban wannan ita ce kusan ziyara ta farko da ya gudanar tun hawan shi mulki a wannan shekara ta 2025. Wani dai shine aiki mafi girma na tilasta bin doka a Scotland tun bayar jana'izar sarauniya wato Elizabeth ta biyu a shekara ta 2022, baya ga kariya ga shugaban na Amurka wanda aka yi ta yunkurin kashe shi a cikin 'yan shekarun nan. Jami'an tsaro dai za su sa ido kan zanga-zangar adawa ta ziyarar tasa, wadda za ta yi akalla kwanaki 3 a ƙarshen mako, domin yin Allah wadai da wasu daga cikin manufofin gwamnatinsa. A ziyarar ta Donald Trump dai da zai kai Scotland a baya a shekara ta 2018, mutane da dama ne dai suka taru a wato Aberdeen da Glasgow da kuma wato Edinburgh. Wasu jami'ai da suka yi aiki na tsawon sa'o'i guda 12, kuma har yanzu akwai kwanaki guda 10 a jere waɗanda ba tare da an tantance su ba. Ƙungiyoyi a ɓangaren fararen hula dai sun yi tir da wannan wuta, wato sun yi tir da wannan yunƙuri, inda suka ce dai lamarin ya wuce gona da iri na cin zarafi a fuskar gudanarwar aiki wanda aka tilasta bin doka da sauran yankin na Scotland. Suna tunanin da ya ɗaukar wannan matakin na shari'a a kan hukumomi daban-daban na faɗin ƙasar. Cana kuma wani tsohon sojan Amurka ya faɗawa wata kafa cewa ya ga yadda sojojin Isra'ila da na ƙungiyar raba kayan agaji ke aikata laifuka a yaƙin zirin Gaza. Laftanar Kanal wato Anthony Aguilar ya ce ya ajiye aikinsa tare da ƙungiyar Gaza wato Gaza ta Humanitarian Foundation, wadda Amurka da Isra'ila ke goyon bayanta, saboda laifuka da abokanan aikinsa ke aikatawa. Tsohon sojan na Amurka ya ci gaba da cewa da ya ga yadda sojojin Isra'ila ke harbin dandazon Falasɗinawa yayin da suke karɓar tallafi. Kanar Anthony ya ƙara da cewa dai tun daga wato nan ne yake zuwa filin yaƙi a rayuwarsa, bai taɓa ganin irin wannan rashin imani da ake aikata da zalunci a kan fararen hula da ke cinye ko kuma da ke cikin halin yunwa a zirin na Gaza ba. To daga fagen wasanni kuwa bar mu je ga Sharifa Kalif Sharifai domin jin wainar da ake tuyawa a wannan ɓangare.
Idan muka fara da nan gida jihar Kano, tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta tabbatar da ɗaukar sabon mai horarwa Evans Ogenyi, wanda zai mai mata gurbin tsohon mai horar da ƙungiyar wato Coach Usman Abdallah. A nata ɓangaren, takwarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars wato Barau Academy, ita ma tuni ta naɗa sabon mai horarwa wato Coach Isa Ladan Bosso, tsohon mai horar da tawagar ƙasar Najeriya. Idan muka tsallaka nahiyar Turai kuwa, sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Marcus Rashford ya ce shi kullum burinsa shine ya fafata gasar El Clasico, wadda tun yana ƙarami yake fatan fafata wannan gasa. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ruben Amorim ya ce yana fatan komawa kasuwa domin siyayyar 'yan wasa wanda zai tunkari kakar wasa mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ce za ta saka ɗan wasa Christopher Nkunku da ɗan wasa Kano Chukwuemeka a cikin cinikayyar ɗaukar ɗan wasa Xavi Simons, ɗan asalin ƙasar Holland. Sharif Khalifa Sharifai daga fagen wasanni.
Cimadalla, an gaida Khalifa da rahotannin wasannin. Kuma da rahotannin wasannin ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu da kuka ci tun da fari. Da fari dai kun ji cewar ƙungiyar fararen hula da dama sun bayyana ra'ayoyinsu na buƙatar samar da sabbin jihohi da ƙananan hukumomi a yankin jihohin arewacin Najeriya. Kun ji cewar babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya bayyana cewa dai akwai manyan da ƙananan makamai guda miliyan 500 da ke gararan ba a yankin yammacin Afirka waɗanda ke kwaranya a cikin Najeriya. Kun ji wani rahotonmu na musamman yadda ya yi duba akan tsohuwar al'adar ajo wadda take faruwa a ƙasar Hausa.
Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewar 'yan majalisar Birtaniya akalla guda 220 sun nemi gwamnatin ƙasar da ta amince da ƙasar Falasɗinu cikin wata wasiƙa da suka aikawa da Firaministan ƙasar Keir Starmer. Iyakacin abin da ya sauka kenan a cikin labaran. Sunana Ali Musa Aliyu nake cewa mu kasance lafiya.